Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, fa ya ibadallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu ɗaura karatu cikin wannan littafi mai suna Hayya Ilal Arabiya. Wannan littafi ne na koyon Larabci, amma muna kan gabatar da huruf ɗin da littafin ya zo da shi a farko. A wancan satin mun ƙarƙare da bayanin harakat, wato wasulla, inda muka ce fatha na da sautin a, kasra na da sautin i, damma na da sautin u, sukun kuma ba shi da sauti. Sannan shadda kuma yana kaurarawa ne, ya mayar da harafi kamar ninki biyu. A yau insha Allah za mu yi bayanin yadda ake haɗa haruffa su ba da kalma. Amma za mu fara duba awwalul kalima, wasɗul kalima da kuma akirul kalima. Yadda kalmomi suke zuwa a farko da tsakiya da kuma ƙarshe. Alif da ba da ta da sa ga yadda suke zuwa a farko, ga yadda suke zuwa a tsakiya, ga kuma yadda suke zuwa a ƙarshe. Idan kuka duba ga ɓangaren jim, he da kho, yadda su ma suke zuwa farko da tsakiya da ƙarshe. Ga kuma ɓangaren dal, zal, ra, zain, yadda suke zuwa farko da tsakiya da ƙarshe. Idan kuka duba wannan ɓangaren kuma ga sin, shin, sod, dod, ga yadda suke suma, ga kuma ƙo, zo, ain, gain. Ga fa, ƙof, kaf, lam, yadda suke zuwa farko da tsakiya da ƙarshe. Ga mimun da nun da ha, ga kuma wa da ya'un. To abin da za ku duba ciki shine akwai haruffan da ba a haɗa su da wani abu ta gaba, ba a extending nasu, ko da sun zo a cikin kalma ba za a haɗa su da wani harafin da ya biyo bayansu ba. Ga sunan kamar haka, su shida ne. Akwai alif da dal da zal da ra da zain da wa. Za mu ba da misalin su a cikin kalma. Idan ka tara alif da kaf da lam za su ba da akala, wato ya ci. Idan kuka duba alif a cikin wannan kalmar, za ku ga ba haɗa shi da harafin da ya biyo bayan shi ba, kuma duka a cikin kalma ɗaya. Saboda shi alif yana daga cikin waɗancan haruffa guda shida da ba a haɗa su da wani harafin da ya biyo bayansu a cikin kalma. Sai ya zama akala, ya ci. To kun ga kefin an haɗa shi da lamun. Shi ma lamun inda kamar wani abu zai zo a gaban shi, za a haɗa shi da shi. Ga wani kalma kuma, bazara, wato ya shuka. Idan kuka duba ba'un an haɗa shi da zalun, amma zalun ba haɗa shi da ra'un ba. Don saboda zalun yana daga cikin waɗancan haruffa guda shida da ba a haɗa su da harafin da ya biyo bayansu a cikin kalma. Ra'un ma inda wani abu zai biyo bayan shi a cikin kalmar da ba za a haɗa shi ba. Bari mu duba wannan kalmar jalasa, ya zauna. Jimun, lamun da sinun. Duka waɗannan ana iya haɗa su da duk abin harafin da ya zo ta gabansu. Ga jimun nan an haɗa shi da lamun, sannan lamun an haɗa shi da sinun. To ga wani kalma, za mu haɗa shi ɗaya bayan ɗaya. A misali aka ce fa'un a tara da sinun a tara da kuma ra'un. To, fa'un ga yadda yake zuwa a farko, tunda shi ne a farko cikin kalmar. Sai kuma sinun, shi kuma ga yadda yake zuwa, an haɗa shi da ba'a fa'un ta baya, sannan kuma za a haɗa shi da ra'un ta gaba, fassara, wato ya yi bayani. Ko, kun ga yadda abin ya fito.
To ga wani kalma kuma da za mu sake kawowa wadda zai zama insha Allahu na ƙarshe. Gashi nan jimun fatha ja, sai alif, wannan alif ɗin na madda ne, sai kuma hamza fatha. To idan aka sa wato jimun fatha sai aka tara shi da alif ya zama ja, sai wato hamza fatha ya zama ja'a, wato ya zo, ja'a ya zo. To wannan shine a taƙaice. Muna kyautata tsammani insha Allahu a haɗuwa na gaba za mu shiga cikin gundarin larabcin da ke cikin wannan littafi. Da wannan ɗan ƙalilan ɗin muna fata ɗalibi ya samu makama, ya samu wani matashiya ta yadda zai fahimci wannan littafi. Sunana Muhammad Kabir Abdulaziz. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.